So yan uwa musulmi, game da abin da ya shafi aljam'i baina salataini, haɗa salloli guda biyu idan ana ruwan sama ko halin tsoro ko wani hali daban, babu ko shakka a sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam malamai sun fidda hadisai da yawa da aka samo daga wurin manzon Allah, haka ma daga wurin sabon manzon Allah. Me yasa muka ɗauki wannan? Saboda muna hali na ruwan sama yanzu kafin ma a shiga cikin shi, don ba a shiga cikin watan August ba, idan an shiga lokacin ake ma ƙarin yin ruwa. So ƴan uwa musulmi, ya kamata mu sa a cikin zukatanmu mu bayan Allah Maɗaukakin sarki ne. Sa'an nan ba ma amfanan mu kanmu wani amfani ko mutum kuɗi ma wani kanmu wani sharri sai Allah Maɗaukakin sarki. Allah kaɗai ke da ikon wannan. Amman yujibul mudarra idza da'ahu wa yakshifu su wa yaj'alukum khulafa al-ard a ilahum ma'a Allah? La. Wane ne ke karɓa mu wanda ke cikin halin tsanani idan ya shiga? Allah ne. Kana cikin damuwa, rashin lafiya, talauci ne, me yake damun ka? Kada ka manta kana da ubangijin da shi ya ce ka roƙe shi, sa'an nan ya maka alƙawari sai ya karɓa maka, sai ka roƙe shi. So Allah muna sauƙi game da al'amarin sallah idan ana ruwan sama. Babu ko shakka ya inganta a sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam game da wato haɗa salloli guda biyu, ƴan uwa musulmi. Me yasa? Hadisai ne suka zo ingantattu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda malaman sunna da yawa sun yi rubuce littafai masu yawa akan wannan. Misali daga cikin su akwai Abu Zur'a Ahmad ibn Abdurrahim al-Iraqi, Imam al-Iraqi kenan. Yana littafin da ake ce ma Ad-Dalil al-Qawim ala Sihhati Jam'i at-Taqdim. Haka ma akwai littafin Muhammad bin Ali ash-Shawkani mai littafin Nailul Awtar, yana littafin da ake ce ma Tashniful Jam' Tashnifus Sam'i bi Ibtal Adillatil Jam'i. Littafi ne shi ma game da abin da shafi harka haɗa salloli guda biyu. Haka ma akwai Muhammad bin Ahmad bin Abdul Hadi, yana littafin da ake ce ma Ahadithul Jam'i Baina Salataini. Haka ma akwai Ali bin Sultan Muhammadun Al-Qari, littafin da ake ce ma Risalatun fil Jam'i Baina Salataini. Haka ma akwai Muhammad bin Ali bin Ahmad Tulun Ad-Dimashqi rahimahullahu ta'ala, littafin da ake ce ma Al-Jam'u bayna Gayatul Hadar min al-Jam'i bayna Salataini bi'idhr al-Matar. Haka ma akwai Al-Allama Ibn Rasul, littafin da ake ce mana shi Al-Jam'u bayna Salataini bi'idhrin wa bighairi idhr. Haka ma akwai littafin da ake ce ma wato Al-Jam'u Izalatul Khatari amman jama'a bayna salataini fil hadar, littafi ne na Ahmad As-Siddiq. Haka ma akwai littafin Al-Sheikh Hamid bin Hassan Shakir Al-Yamani rahimahullahu ta'ala, littafin da ake ce ma Qurratul Ayn fil Jam'i bayna salataini. Littafai da yawa ƴan uwa musulmi da aka rubuta game da harkar da shafi hada salloli guda biyu. Me yasa? Saboda muhimmancin wannan a sunnar Manzon Allah. Misali akwai hadisai daga Annabi Muhammad suka inganta kan wannan. Daga cikinsu akwai hadisin da ya inganta daga Abdullahi dan Abbas, sahabin Annabi Muhammad, Allah ya ƙara masa yadda. Yake cewa jama'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bayna adh-dhuhri wal 'asr wal maghrib wal 'isha bil Madina fi ghairi khawfin wala matar. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya haɗe sallah a tsakanin az-zahar da la'asar da magriba da isha'i a can Madina. Sai ya ce fi ghairi khawfin wala matar, ba wani tsoro na tashin tashina na yaƙi ko kuma ruwan sama. Wannan hadisin ya inganta daga Annabi Muhammad, yana cikin Sahihu Muslim, hadisi na 705. Haka ma aka samu wata riwaya daga Annabi Muhammad da ke cikin Sahih Bukhari, hadisi na 1112, yana cikin Muslim, hadisi na 704. Annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, haƙiƙa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam salla bil Madina, yayi sallah a cikin garin Madina sab'an wa thamaniya, ƙwara bakwai da takwas, bakwai da takwas. Idan aka ɗauki sab'an wa thamaniya, za mu ɗauki sallar magariba raka nawa ke gare ta? Uku. Sallar isha'i fa huɗu, suka kasance nawa kenan? Bakwai. Idan kuma ka da tsakanin sallar azhar da sallar la'asar nawa kenan? Takwas. Shine sab'an wa thamaniya. Kuma a cikin garin Madina, in ji sahabin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Jabir ibn Abdullah. Sai yake cewa الظهر والعصر والمغرب والعشاء. فقال أيوب، سي أيوب يتشي لعله في ليلة مطيرة. Kila fa zai iya yiwa ai Annabi ya haɗa sallolin ne saboda cikin wani dare da ake ruwan sama. Qala, sai ce ai Jabir, asa Zai iya yiwa tabbas, domin ko ya inganta Annabi Muhammad yayi. Kaga wannan me rukhsatan li ummatin muhammadiyya, sauƙi ne ga al'ummar Annabi Muhammad idan ana ruwan sama a haɗa salloli guda biyu. Wannan kuma ya inganta, babu ko shakka. Haka ma Ibn al-Munzir rahimahullahu ta'ala yake cewa a cikin al-Awsat mujallan na 2 shafin 431 zuwa shafin 432 yake cewa man jama'a min as-sahabati wat-tabi'ina fil hadr, ay hunaka kathirun min as-sahaba wat-tabi'ina man jama'a bayna as-salatayn fil hadr, ya'ni salatu adh-dhuhr wal 'asr wal maghrib wal 'isha. Cikin sahabban Annabi Muhammad su Abubakar su Umar da yawansu ciki, haka ma cikin tabi'ai su Muhammadu bin Shihab bin Zuhri, su Sa'id bin al-Musayyib, malamai da yawa sun hada suna zaune halin zaman gida ba tafiya ba. Domin wannan idan ka binciko cikin harkar fiqh ma wannan ya inganta. Mazhaban Malikiyya, Shafi'iyya, Hanafiyya, Hanabila dukkanin sun tafi akan cewa ya inganta hada salloli guda biyu a cikin hali na me, na ruwan sama da halin da ba ruwan sama. Me yasa? Domin Annabi Muhammad ya aikata. Idan da Annabi Muhammad bai aikata ba, a duk duniya babu wanda ke da ikon cewa ayi kaza cikin addinin musulunci sai manzon Allah. Domin shine dan aikin Allah madaukakin sarki. Kuma wa in tudi'uhu tahtadu wa ma 'ala rasul illa al balagul mubin. Idan kun yi biyayya ga manzon Allah za ku tsira, za ku shiryu, in ji wa? In ji Allah madaukakin sarki. Babu abun da ya kasance ga Annabi Muhammad illa isar da manzanci. Kuma Annabi Muhammad ya isa suwa. Allahumma hal ballaghtu, Allahumma hal ballaghtu, ko Allahumma fashhad, Allahumma fashhad. Ya Allah na isar, ya Allah na isar, ka shaidar suwa. Mu ma mai da wannan karin kanmu, domin ko addal amana wa ballagha risala wa nasaha al umma fakashafa Allah bihi al gumma sallallahu alaihi wa sallam fil akhirati wal ula. Allah ya kara mishi yadda da aminci. Sai yake cewa faqal wa fa'ala dhalika al jam'u fil hadari Aban bin Uthman wa Urwa bin Zubair wa Sa'id bin Musayyib wa Abu Bakar bin Abdurrahman bin Harith bin Hisham wa Abu Salama bin Abdurrahman wa Marwan bin Hakam wa Umar bin Abdul Aziz. Dukkan waɗannan sahabban gabaki ɗaya da waɗannan tabi'an, waɗannan malaman na addinin musulunci, sarakuna na addinin musulunci sun haɗa tsakanin salloli guda biyu idan akwai ruwan sama. Ba ma ruwan saman sun aikata. Me yasa? Saboda fayyan halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi ma aikata wannan. Bal laqad dhahaba al-a'immatu al-muhaqqiqin muhaqqiqun al-fuqaha wa ala ra'sihim Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah al-Harwani ad-Dimashqi rahimahullahu ta'ala. Da yawa cikin malamai muhaqqiqai matabbata a cikin ilimi masu warware mishkiloli da ake samu saɓani tsakanin malamai na sunna game da harkar fiqhu ga harka ta ibada ga baki ɗayanta, suka tafi akan cewa tabbas Annabi Muhammad ya aikata wannan. Daga cikin su akwai Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah Al-Harrani, Allah ya ji kanshi mashi rahama. Yake cewa ilal jam'il haja wa shughul, idan akwai buƙata da ke bayuwa a hada tsakanin salloli guda biyu wannan ya inganta. Idan kuma ba fa kuma wannan ba laifi cikin wannan har idan an daina. Mustanadin bi athar ibn Abdullah ibn Abbas, suna masu dogaro ga hadisi na Abdullahi dan Abbas sahabin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ya inganta kan wannan. Su babu ko shakka ƴan uwa musulmi kada mu tsawaita. Sunna ta Annabi Muhammad ta tabbata akan cewa ana haɗa salloli guda biyu idan akwai ruwan sama, haka ma idan ba ruwan sama. So amma wannan mai sauƙi ne ga al'ummar Annabi Muhammad. Kuma Annabi Muhammad ya ce alaikum bi rukhsatillahi allati rakhasa lakum, ina mai horonku ku bi sauƙin da Allah ya baku a cikin addini. Ba a san tsanantawa a cikin addinin Allah. Kullum me ake buƙata? Ka bi yadda Annabi Muhammad ya yi. Kuma idan ka bi wannan babu tsanani cikin wannan gabaki ɗaya. Annabi Muhammad yake cewa a cikin wani hadisi ingantacce, alqasd alqasd tablugu, ku tsakaita ibada, ku tsakaita ibada, tabbas za ku cimma abin da Allah yake so. Bal ma ya hani game da ka tsananta maka kanka kan ibada. Me ake so kullun kai ibada yadda Allah yake so, yadda Annabi Muhammad ya koyi suwa. Ka ce za ka tsayi cikin dare ka bauta ma Allah min awwalil layl ila akhirih, hadha laysa min as-sunnah, baya cikin sunnar Manzon Allah. Domin manzon Allah kana yaqum awwalul layl wa yanamu wasdahu wa yaqum wasdahu wa yanam sudusahu. Annabi na miƙe a farkon dare, haka ma ya mai bacci a tsakiyar dare. Yakan miƙe wata rana a farkon dare ya yi baccin shi a tsakiyar dare, a tsakiyar dare zuwa ƙarshen dare. So idan ma baka samu iko kan wannan ba, ya ce ij'alu min akhir salatikum bil laili witra, Ku sanya wutirinku na ƙarshe a cikin dare shine sallah. Wannan ku sa sallah ta kasance ta ci ƙarshe ga baki da cikin rayuwarku. Wannan in ji Annabi Muhammad, tare da cewa shi makarin kanshi yana wannan ibadar. Akwai hadisi daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ya kasance ya shiga a cikin hadisi na cikin Bukhari da Muslim. Sahabin Annabi Muhammad yake ba labari, Abu Hurairah, cewa kana Nabiyyi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yaqumu min al-layli hatta tawarramat qadamahu. Annabi na miƙewa a cikin dare har sai kafafun sun yi mijiriya. Wa fi riwayatin hatta tatafaddar qadamahu, sai sun kumbure. Wannan me yasa? Saboda ibada. Kuma fa shi Annabi Muhammad ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi wa ma ta'akhkhara, rughma annahu kana ma'sum min al-khata wal ma'siyah. Annabi an riga da an kankare mishi zunuban shi. Li yaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdika siratan mustaqima. Wannan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa musulmi, wannan shine takaitacce game da al'amarin jam'i bayna salataini. Karatu ne mai yawa ƙwarin gaske. Sa'annan me mishkila game da cewa ana kiran sallah tsakani ko ba a yi? Misali, idan an haɗa tsakanin sallar magariba da isha'i, za a yi kiran sallah ko ba a kiran sallah? Za a yi kiran sallah ga sallar mai magriba kaɗai, amma ga sallar azhar fa ita, ga sallar isha'i fa ita ba za a yi ba. Ana ƙare sallar magariba kawai me za a yi yanzu kuma? Kawai za a miƙi ya iqama. Idan an yi iqama sai a tayar da sallah. Wannan shine abin da ya inganta cikin wannan. Malamai da yawa irin su Sheikhul Islam a cikin Majmu'ul Fatawa ya zo da wannan, haka ma su Fiqh Sunna littafi na Sayyid Salim, haka ma da su Al-Mughni na Ibn Qudama Al-Maqdisi, haka ma da irin su Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid littafi na Imam Ibn Rushd Al-Maliki, Nailul Awtar na Imam Shawkani, Fathul Bari na Ibn Hajar Al-Asqalani, Umdatul Qari. Littafai da yawa wannan sun tabbatar da cewa tabbas wannan shine abin da ya inganta. Haka ma cikin littafin Malikiya irin su Mudawwana na Ibn Qasim, Mudawwanatul Kubra, wannan su tafi kan wannan gabaki ɗin su. Haka ma da Al-Muhalla bil Athar littafi na al-Imam Ibn Hazm al-Andalusi al-Zahiri, Allah madaukakin sarki ya ji kansa ya yi masa rahama. Wannan kenan ƴan uwa musulmi. So abin da ya kamata gare mu shine duk abin da za mu aikata mu dinga diba me Annabi Muhammad ya aikata. A ƙarshe, saboda lokaci ya tafi, ƴan uwa musulmi, muna cikin wani hali da ya kasance nahnu fi shiddatil haja ila al-matar, muna buƙatar ruwan sama ƙwarin gaske. So tare da yawa Allah yakan yi hadari, hadaruka masu yawa, ƙarshe ba a ruwa. Halla nas'ala anfusana lima kana hadha? Me yasa ba mu tambayar kawunan mu me yasa wannan bai faruwa? Tare da cewa shi Allah ra'ufur rahimun ne li'ibadihi, mai tausayi ne, mai jinƙai ne ga bayin shi. Idan suka doke shi zai karɓa musu. Wallahi al'azim, kullu hadha yakun min adl ma'asina dhunubina. Duk wannan na faruwa ne saboda laifukan mu da muke aikatawa. Mu tuba zuwa ga Allah. Wato shi laifi wannan ba mu san ƙarshen shi ba ne, shi nasa kullun ka dinga jin tsoron ƙarshen laifi idan kana aikatawa. Zunubi na tasiri a cikin rayuwarka, dukiyarka, iyalinka, komai naka gabaki ɗaya. Don ba mai saba ma Allah kuma Allah ya ƙyale shi kara zube. Annabawan shi ma karinkan sukan samu jarabawa sanadiyar wannan. Ina ga mu ƴan uwa musulmi? So ya kamata mu kula da wannan. Akwai hadisi da ya inganta daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ke nuni game da wannan raunin da muka samu da ya kasance ruwan sama ba ma samun su a cikin rayuwarmu. Me yasa? Hadisin nan babu ko shakka ya inganta, yana cikin Sunan Ibn Majah, hadisi na Abdullahi bin Umar, sahabin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wata rana Annabi Muhammad ya fito a wurin su, sai yake ce musu: ya ma'asharal muhajirin, ya ku taron waɗanda suka yi hijira daga garin Makka zuwa Madina, sahabban Annabi Muhammad kenan ko, as-sabiquna al-awwalun min al-muhajirin wal ansar alladhina tabauhum bi ihsan radiyallahu anhum wa radu anhu. Sai yake cewa khamsun idabtulitum bihinna, abubuwa guda biyar idan aka jarabce ku da su, wa'innan ababen guda biyar idan an jarabce ku da su, in ji Annabi Muhammad, sai yake cewa wa a'udhu billahi an tudrikuhunna, ina neman tsarin Allah kada ma Allah ya sa ku same su cikin rayuwarku, kada ma Allah ya sa ku riske su. Wannan addu'ar ta faru ga sahabban Annabi Muhammad. Mu fa a yau fa kalla. Sai yake ce musu lam tadhharu al-fahishatu fi qaumin qattu hatta yu'linu biha illa fasha fihim at-ta'un wal awja'u allati lam takun fi aslafihim alladhina madaw. Matukar alfasha ta bayyanu ta yaɗu a cikin al'umma, ana aikatawa laila nahara, al-ma'asi wal munkarat, al-fujur was sufur wat tabarruj lin nisa, ana aikata laifuka wa'annan kala kala a cikin doron duniya, bal yu'lan biha, Ana bayyanar da ita cewa kunya ta riga da ta jaye tsakanin bayi da ubangijinsu. Kada mu manta hadisan Annabi Muhammad da yake muna wa'idi kan wannan game da sha'anin kunya, da cewa inna mimma adraka an-nasu min kalamin nubuwatil ula idza lam tastahi fasna' ma shi'ta. Ina cikin abun da aka riska ga zantuka na annabcin farko, har idan baka jin kunya, to do whatever you like to do in your life, ka aikata duk abin da kake so. Wannan gace ne daga Annabi Muhammad. Me kenan? Idan har ka aikata abin da kake so, ƙarshe zaka ga abin da baka buƙata. Man fa'ala ma sha'a ra'a ma lam yasha. Duk wanda ya aikata abin da yake so, wallahi sai ya ga abin da baya so cikin rayuwa. Allah ne fa huwa qayyumus samawati wal ard. Idan ka dibi irin ƙarfin da ke da Allah na halittar sammai da ƙasai, ga mutane nan, wa atakum min kulli ma sa'altumuhu wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Ni'imomi kala kala, ni'matul aql was sam'i wal ashiya kathira mithla shatta la nuhsiha. Ni'imomi kala kala Allah ya su gare mu, amma ma'a zalika na'asullah, muna sa'a ma Allah. Ibadallah, mu ji tsoron Allah madaukakin sarki. Idan ana wannan bannar da ake cikin duniya, zalunci wannan kala kala yi ake tsakaninmu ma da junanmu, cutar juna muke yi, ba ma tausayin juna. Wannan ya cuci wannan, wannan ya cuci wannan, miji ya cuci matarsa, mata ta cuci mijinta, wannan ana aikatawa. Ina za mu je da wannan bala'in ne? Ina cikin abin da ke faruwa ga rayuwar mu yasa Allah ya baibaye mu da bala'uka kala kala. Me yasa? Saboda bayanin Allah a cikin littafinsa, zahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas liyudhiqahum ba'd alladhi amilu la'allahum ilayhi yarji'un. Banna ta bayyana, ta watsu a cikin doron ƙasa. Suwa suka aikata? Mutane, mu ne karan kanmu muna aikata abin da Allah baya so. Sallah ana wulaƙanta ta. Fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u as-salata wattaba'u ash-shahawati fa sawfa yalqawna ghayya illa man taba wa amana wa amila salihan. Ko Allah ka sa muna cikin su. Sallah ana wulaƙanta sallah. A lokacin da wannan aya ta sauka ga Annabi Muhammad, yake ce mala'ika Jibril, ayu dayyi'u ummatu salam, al'umma ta wai za su wulaƙanta sallah? Sai ke ce mishi na'am, tabbas za su aikata wannan sallah fa wannan karin kanta. Muna yin sallah yau da Annabi Muhammad yake buƙata ne? Sahu ya muke cika sahu ne? Ina cikin aibin da ke damu mu, Allah ya raba tsakanin zukatanmu. Wannan taswata sufuf, daidaita sahu. Annabi Muhammad ya ce la tusawwunna sufufakum aw la yukhalifanna Allah baina wujuhikum. Ko dai ku gyara sahunku, ko kuma Allah ya menene raba tsakanin mi zukatanku. Idai ba a wannan karin kashi zaka cimma idan ka je gida kai da iyalinka faɗa kuke yi, mishkila karama. Me ya faru? Diba sahunka a wurin sallah. Idan an ce maka wani gyara, zaka gyara, ko kuma sai kayi gardama ne a cikin wannan? Wannan fa umarnin manzon Allah ne fa. Zai wulaƙanta al'amarin mu gabaki ɗaya. Sallah kadai idan ka ɗauko wannan. So idan ka je zaluncin da maza ke a cikin gida fa, mu yi haƙuri kan wannan fa. Wallahi al'azim ana aikatawa a yau. Matan saboda raunin su ake ɗauka kamar suna wannan ne kaɗai karin kansu, amma hatta da mazan suna aikatawa. Mu ji tsoron Allah cikin rayuwa. Haƙƙi ne gare mu. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi wa rajul ra'in fi ahlihi wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi. Kai makiyayi ne game da iyalanka. Ya ilimin su yake na addini? Ya kake kula da tarbiyyar su? Ya kake kaza kaza gare su rayuwa? So wannan shi ake buƙata gare ka dan uwa musulmi. So wa'annan banna idan ta yi wa, babu ku shakka za a samu wannan cikin rayuwa. Me zai faru? Yake cewa idan banna ta watsu a cikin al'umma, so Allah zai sako muku annoba da rashin lafiya, cutuka kala kala waɗanda magabatan musulunci ba san da su ba. Shekaru masu yanzu, hepatitis wannan karin kanshi, diabetes wannan ko da su hypertension, duk wannan gabaki ɗaya, da su duk wannan ulcer, su typhoid, su me, wancan lokacin babu su. Amma a yau fa qattammat wa ammatil balwa. Limadha? La'ajli ma'asina. Saboda laifukan mu sun yawa a cikin magabaki ɗaya. Magabatan mu sun samu wannan? Kalla, ba samu ba. Ashe ma idan muna son gyara, abin da ka san ana aikata wanda bai da kyau, ka hana shi. Wannan bayanin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam da yake cewa la ta'murunna bil ma'ruf wa la tanhawunna 'anil munkar aw la yushkanna Allah an yab'atha 'alaykum 'adaban thumma tad'unahu fala yastajibu lakum. Ko dai ku hana aikata aikin da bai da kyau. Idan ka ga ana aikatawa, hana in kana da iko fa. Ai annabi ya ba da ka'ida ko shine mai man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati' fa bi lisanihi, fa in lam yastati' fa bi qalbihi, wa dhalika adhaful iman. Ka canja da hannu idan baka da iko, da harshe idan baka da iko, da mai zuciya. Wannan abun nan bai da kyau. So sai mu diba cikin gidaje, ƴaƴanmu suna aikata kaza, matanmu mun hana ne?
Yana cikin laifin da ke faruwa cikin wannan rashin lafiya sun yawa. Ashe idan muna buƙatar Allah ya jaye mu nan, dole sai mun tuba zuwa ga Allah, mun gyara wannan. Mu haƙuri mu ida hadisin nan gabaki ɗayan shi, za mu kammala shi yanzu insha Allah. Lokacin ya tafi ne ƙwarai ko. Sai yake cewa kuma walam yanqusul mikyal wal mizan, matuƙar mutane suka dinga tauye ma'aunayya, waɗannan na skeli da kwano da ake awo a cikin kasuwanni, a wurin masana'antun da ake kasuwanci, wannan ana tauye mudu da ma'auni, wannan shi ma idan ana yi, sai yake cewa illa ukhidhu bisinin wa shiddatul mauna, sai an kama mutane da as-sinin wa shiddatul mauna, tsadar rayuwa da talauci. In dai ana wannan, 'yan kasuwan ba sa aikatawa ne yau a nan. Kasuwanci kake amma yana hana ka ambaton Allah, sai ka manta da wa'incan da Allah ke yabo, rijalul la tulhihim tijaratun wala bai'in an dhikrillah. Kasuwanci baya nasu ga ambaton Allah. Mu fa a yau kasuwanci muke yi, conference ake yi, wannan wani meeting ake, wani kaza, amma sallah fa, mu ba sallah muhimmanci. Wallahi idan mun ba sallah muhimmanci, Allah zai taimake mu cikin rayuwa, ƴan uwa musulmi. So idan ana wannan tsadar rayuwa, kullum gwammaje da yau, kullum gwammaje da yau, talauci yayi yawa, kaza da kaza, kai kwanon gumi yayi tsada, kwanon hatsi yayi tsada, masara ta yi tsada, duk laifin waye wannan? Mu ne. Mu gyara tsakaninmu da Ubangiji subhanahu wataala. Haka ba sai Annabi Muhammad yake bayani game da cuta ta uku cikin wannan, yake cewa wa jawr sultan, kuma bancin wannan ma za a kawo zalunci na shugabanni. Mu zaɓe su mu karanka mu, ƙarshe su zo suna dinga cutar da wa mu, domin kan kuɗi za ka ba su ka zaɓe kowa, ko ka san ba mutumin kirki ba ne. Wannan kuma ba daidai ba ne, yan uwa musulmi. Allah ka shigar da mu. Sai zuki yake cewa kuma walam yamna'u zakata amwalihim, matuƙar mutane suka dinga hana zakar dukiyoyinsu, dukiyar da Allah ya baka ka fidda zakka. Masu halin mu da yawa suna fidda zakka a yau? Wannan alamar da ke nuni akan cewa talaucin nan da yawa rashin fidda zakka ne, domin idan ana fidda zakka talauci zai rage cikin al'umma, babu ku shakka. In dai ana fidda zakka, zakka za a fi suwa, in ji malamai, a ba tuzuru wannan gwauro wanda bai da aure ya aure, ko ba haka ba? Na kazalik a ba shi ya aure, a mishi gina da komi da komi, lafiya kalau, kawai sai a kai ta cikin ikon Allah mulkin saki. Kaga samari sun fara abun nan ƙwarai. Zakka wannan ba a ba ɗalibi wannan je ka biya school fees na makaranta, tuition wannan da ake basuwa, wani ya je gina shi ta faɗi ya abun nan, wani iyalin shi na ba su da lafiya, a basuwa a yi wannan kaza da kaza. Amma yau ana aikata ba a yi, in wa musulmi. Zakka wannan ba kada ka tamana alkhairi ne. Wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahum Allah, na'am, huwa khairul lahum, bal huwa sharrun lahum, sayutawwaquna ma bakhilu bihi yawm alqiyamah. Kada kai tamanin dukiyar da Allah baka wai dan ka riƙe wai alkhairi ne gare ka, la, sharri ne gare ka, inji Allah. Domin ko za a rataya maka wannan dukiyar kamar cin maciji a gobe kiyama, inji Allah madaukakin sarki. Zakka wannan a dinga fesuwa, a taimaka ma makarantun ne, masallatayya, a dinga taimaka addini hidima, a dinga taimaka miskinai. Yau talauci ya yawa, yan uwa musulmi. Abincin ci ma wannan gagaran mutane yake yi. Makwabci da makwabci wannan baya samun abin da zai ci, yana da hali baya taimaka mishi. Ina waccan ukhuwa islamiyya, innal mu'minina ikhwa fa aslihu baina akhawaykum, ku gyara tsakanin ƴan uwantaka ku, inji Allah madaukakin sarki. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Sai ka samu wannan. So ina wannan hadisi ka gani mu cikin zakata a yau? Ina da baka da taimaka mishi, me ke ciki ne? Rayuwa ce wannan, baka san me Allah zai goyi ba. Wama tadri nafsun ma za taksibu gada, wama tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Sai Annabi Muhammad yake cewa idan dai ana hana zakka, illa mun'il qatr min as-sama, sai an hana mutane ruwan sama. Ashe me aibin da ya ja ba a muna ruwan sama? Rashin ba da zakka ne, fidda zakka ne wannan. Idan muna fissuwa za mu samu. Yursilis sama alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin anhara ma lakum la tarjuna lillahi qara. Wannan kira Allah ke, me yasa ba kwa natsa kuma zuwa ga Allah? Ku dinga ba da zakka. Idan ana wannan fa Allah zai jaye wannan. So idan aka hana wannan, babu ko shakka za a samu wannan. Sai yake cewa walau lal baha'im lam yumtaru, kai inda banda dabbobi ko ruwan sama ba a yi, inji manzon Allah. Saboda su ba sa ma Allah. Wa in min shay'in la yusabbihu Allah walakin la tafqahuna tasbihahum. Ba abin da bai tasbih ga Allah. Yusabbihu lillahi ma fis samawati wal ardi, kaza wa kaza cikin wannan. Sai yake cewa kuma wala min qudu ahadallahi wa ahad rasulihi, matuƙar mutane suka warware alƙawarin Allah da na manzon Allah. Wama khalaqatul jinna wal insa, dan ibada ce kan nan muna yi.
Shi ne tambayar wannan. Muna yi tabbas? Eh, idan muna yin yadda Annabi Muhammad ke yi. Haka ma da alƙawarin manzon Allah shi ma, illa sallallahu alaihim aduwwan min ghairihim, sai face Allah ka muku su makiya daga wurinku. In dai ana sa ma alƙawarin Allah na manzon Allah, makiya wa'annan a foes from each and every corner of the world, makiya ko ina, ga al-yahudu na nasara, ga fikri. Wannan western civilization yana ƙoƙarin ɓata mun rayuwa gabaki ɗayan a yau. Ya shagaltar da mu daga ambaton Allah, abubuwa da yawa cikin wannan. Sai yake cewa fa akhadhu ba'd ma fi aidihim, sai su ƙwace abin da ke ga hannuwansu. Kullum dukiyar mu kwashewa ake. Petroleum, muna da abin miraculous students cikin Nigeria, 'yan baiwa masu yakwarin gaske, amma ana sponsoring in su taimaka musu wurin karatun su. Idan kai wannan fa, me zai faru ƙarshe? Allah zai taimaka sanadiyar wannan, ya taimaka mana da ke ƙasa gare shi. Amma yana da halin kwakwalwar da Allah ba shi ya samu dukiya, ba a taimaka mai ba, ta zai taimaka musu ne? Sai yake cewa wa ma lam tahkum a'immatuhum bi kitabillah, matuƙar shugabannin su ba su yi hukunci ba da littafin Allah, wai takhayyaru mimma anzalallah, kuma ba su yi kirdadon abun suka din ba su yi kirdadon abun da suke kirdadon, suke zaɓen abun da Allah ya saukar, illa ja'alallahu ba'asahum bainahum, sai face Allah ya sanya bala'in sa tsakaninsu. In dai har ba aiki da littafin Allah, the standard constitution kada conduct of the world ya kasance shine mai alkitabu sunna, littafin Allah da sunnar Annabi Muhammad. Idan ba a wannan fa, ƙarshe mai zai faru? Bala'in mu zai kasance tsakaninmu. Wannan na kyamar wannan, wannan baya shiri da wannan, wannan na faɗa da wannan. Ya Allah, ka shigar da mu. Ya Allah, ka sa albarka cikin rayuwarmu. Ya Allah, ka amfani da mu da wannan karatun da muka yi. Ya Allah.